Abba ne gwamna na.
Sunana Jamil Hamisu, Chairman Rimi Market Trader Association.
Sun yi tsafe-tsafen almajiri ya tarwatsar. Sun yi rantsaran mai izinin ya tabbatar tar da Abban Gida Gida.
Alhamdulillah, hakika muna godiya ga Allah domin shi ne abin godiya ko da yaushe. Mun yi samu nasarori a ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta mutum mai albarka. A kaɗan daga cikin nasarori, mun samar da haske na sola wanda ya fara tun daga ƙofar makarantar Shahuci ya zagayo kasuwar har ya zo kan 'yan shinkafa. Wannan nasara ce wanda kafin mu wajen ne, amma bayan zuwan mu kuma muka hoɓɓasa, muka bibiya, Allah ya taimake mu kuma aka zo aka sa mana. Bayan wannan nasarar, kafin mu akwai a ƙaranci na gate-gate da ya kamata mashiga za a ce ta kasuwa, wanda da kasuwar wasu guraren kawai ma kowa yana iya wucewa kawai ya je ya saya.
Ma'ana babu kyaure a cikin ta.
Babu kyaure a wuraren. Aka yi sa muka tashi tsaye tsayin daka, haɗin kan masu unguwanni da 'yan kasuwa. Aka yi ta shawarwari da gwamnati da yadda za a yi, aka zo aka kawo ci gaba dunkulallen ci gaba. Mun samar da gate-gate akalla sun kai wajen guri tara ko 10. Zan ba da misali daga Matango ma mun yi guda biyu. Akwai cikin kasuwa shi ma mun yi guda biyu, misali kamar gurin Halifa Mai Katifa da ƙofar 'Yan Goro, nan ma mun sa gate. Idan ka ɗauka kamar abin da ya shafi fuskar Dogon Bene, shi ma mun yi gate gate. Da wannan gate ɗin a nan gurin ma sun kai guda biyar, kuma still now muna ci gaba da ƙoƙarin ya za a ci gaba da gate. Wannan ɓangaren gate kenan. Kuma mun samu cewa akwai kamar ko irin da rashin fahimta haka ko rashin ɗan mu'amalar ta ɗan yi tsami a wasu irin ƴan ɓangarori. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen mu sasanta al'umma da su fahimci yadda rayuwa take, a zauna waje ɗaya, saboda sai da zaman lafiya ci gaba yake samuwa. Alhamdulillah, kuma irin 'yan ƙananan ƙungiyoyi da ake tare da su a cikin kasuwa sun samu awareness ta dalilin zuwan mu, kuma ana yin abubuwa. Wannan abun ya ƙara samar da ci gaba sosai a cikin kasuwa. Sannan bayan haka akwai irin yara da za ka gani irin wanda ake ce musu ko 'yan mashin haka, aka samu yaran wasu ba su da abin yi, wani ko drop out ne daga makaranta, wani ma daga firamare bai ƙara ci gaba ba. Hakan ya sa muka haɗa kai da iyayen ƙasa da gwamnati, muke zaƙulo irin wa'innan yaran haka can ɗaya can ɗaya haka, a zuwa ɗan orientation ɗinsu, wasu ma jari aka samu musu. Wannan kuma ana monitoring ɗinsu, ana sa ido akan irin sana'o'in da suke. Alhamdulillah, kuma wasu da yawan sun miƙe. Wannan da abubuwa ne na ci gaba, alhamdulillah, da muka samar a cikin wannan kasuwa domin zaman lafiyar kasuwar ya ɗore. Wannan dai na ɗan faɗa maka ne a ɗan taƙaice, ba wai in ta kwaso irin ci gaba ci gaba, gaskiya yana da dama. Kuma akwai takardunmu da muka rubuta wa musamman local government da state da kuma irin manyan mutane da muke ganin cewa sun kai faransu ya kai tsaiko. Wannan muna ta neman yadda za a yi kasuwar ta ƙara ci gaba daga yadda take a
A baya da samun nasarori na wannan kasuwa mai tarin albarka, Kasuwar Rimi kasuwa ce da take da ɗumbin tarihi a jihar Kano, musamman in muka waiwayi wasu ababa da ake samarwa daga wannan kasuwa na tarihi, wanda kuma tun daga farko kakannin kakanninmu haka mu iwar haka, in ka zo sai ka samu wayannan kayayyaki. A wannan kasuwa ya ta sha bamban da sauran kasuwanni da ake kallo a baya, musamman a yanzu da zamani ya gabata. A mai girma ciyaman, akasin nasara da muka samu, ma'ana menene wanda yake cikin a rayukanku a wannan lokaci a wannan kasuwa na yanayin rashin nasara da ake fuskanta a yau?
To alhamdulillah, ita nasara da rashin nasara kusan za mu ce nasara daga Allah ne. In ka ga daidai daga Allah ne, in ka ga rashin daidai kusan daga kai ne, daga al'ummar da suke rayuwa a gurin. Rashin nasara ba zai wuce kamar akwai abin da yake na Ubangiji ne ke kamar mulki, shi Allah ne ke ba da shi, shi yake ba wanda ya so, siffa ce ta Ubangiji. Yayin da muka zo mun samu wasu kamar wanda suke mu ɗauki shekaru a kasuwar kafin zuwa mu a matsayin mu na caretaker, sun haura ƙa'ida ta zaɓe.
Sun haure, sun yi mataki na farko shekara 4, sun yi mataki na biyu shekara 4, sannan sun ɗora sun haura shekara 10 sun tafi suna tafi. Wanda kuma wannan ya saba da mulkin dimokuraɗiyya, kuma ya saba da al'ada ta ci gaba a matsayin irin kasuwanni da suke kawo al'amura na ci gaba. Wannan ya sa a lokacin baya a rashin nasarorin sace-sace yawa a wancan lokaci da matsaloli. Hakan ya sa ya ja hankalin gwamnati ta duba cewar ya za a yi ta turo wakili wanda zai zama wakilinta ne domin yin abubuwa masu inganci. Hakan ya sa muka zo, Allah ya sa mu muka tsinci kanmu a matsayin jagorori wanda muka turo, wanda kusan duk abin da za mu yi muna yin sa ne ta haɗin gwiwa da jami'an tsaro da gwamnati da masu
Mai girma ciyaman, ban katse hanzarinka ba, kamar gurin da kuke magana shekaru da suka yi a wannan ƙungiya taku tana da constitution nata na kanta ne? Dokar constitution ɗinku daidai take da irin dokar da kamar za mu ce ta ƙasa take kai, wanda in kai wa'adin sau biyu kenan, kamar kai wa'adi sau biyu, kamar shekara 8 kenan, tunda shekara huɗu ne, a ka kammala, babu wata kujera da ta shafi irin wannan da zaka nema, ko kuwa babu?
Akwai constitution, kuma shi ma constitution din yana magana ne akan cewa tenuwa shekara 4 ta farko, idan mutum yana so ya ci gaba ko shugaba yana so ya ci gaba, zai iya ƙara tsayawa takara a ƙara zaɓar sa karo na biyu. Amma daga karo na biyun nan to ba shi kuma da hurumin da zai ƙara cewa ya ƙara ci gaba. Wannan haka constitution din ya nuna haka.
Akan wannan doka ku kallaru kenan, ko ce ita uwa uba gwamnati, wanda da ita da shi shugaban da mu gaba ɗaya muke ƙasar ta dogara da shi kenan.
Gaskiya ne.
To a kusan wannan abun kun kawo shi a zamanance za mu ce, ya yanayin jama'ar kasuwa suka fahimci wannan ko kuma suka kalle wannan tsarin da kuka ɗauko, duba ga yanayin kamar kuna so ku raba?
Alhamdulillah, kusan za mu ce a zamanance haka ne, tunda da abin da ya zama na cewa zamani yana tafiya da shi, hakika mu ma kan wannan tsari muke. Gwamnati ta yi duba da irin yanayin yadda aka ɗauki lokaci, ba kuma ɗaukar lokacin ma ne ma abin damuwa. Idan misali aka ce ka ɗau lokacin ko ka haura ka'ida amma kana yin abubuwan da suka dace, to hakika gwamnati za ta iya kau da kai irin ƙyale wannan al'amari, saboda me? Ana yin abin da ya dace.
Su da shugabanci ake buƙata.
Shugabanci ake buƙata.
Mai inganci.
Sai ya zamana an samu matsaloli matsaloli, ɗan kasuwa ya zama na kamar bawa, bai da yanci. Shi tsohon shugabanci ba zai iya tarewa ɗan kasuwa komai ba, ba zai maganta masa komai ba.
Ma'ana in faɗa ya taso tsakanin mai siya mai siyarwa ɗan kasuwa, babu uwa uba kenan ita da za ta shiga uwar ƙungiya.
Ba wani abu, in dai ba wani abu za a samu ba a wancan lokacin, babu wani abu da suke tsayawa su ga sace-sacen kayan mutane, ga abubuwa marasa daɗi da suka dinga faruwa. Gwamnati ta ga cewa ba za ta bar kasuwa ta zauna haka ba, cewa kara zube ana yin abubuwan da aka ga dama. Hakan ya sa gwamnati ta turo mu wakilci ta a wannan kasuwa, kuma duk abin da muke yi muna yin rahoto, sanarwar da dukkanin hukumar da ta dace, mu aika mata da rahoton cewa ga abu kaza na ci gaba, ga abu kaza da muke tunanin zai in an yi shi za a yi nasara, ga abu kaza da muke tunanin barazana ne a cikin tsarin tafiya, wanda da mun sanar, alhamdulillah, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewar da jami'an tsaro wajen ganin cewar an yi nasara ko an daƙile ko kuma an cicciɓa domin abubuwan su ci gaba da tafiya yadda ya kamata.
Daga lokacin da ka kama aiki zuwa yanzu, akwai nasara da kake kallanta a matsayin successful, wannan shekara ta zo muku ta share wancan bakin cikin, ko kuwa?
Alhamdulillah akwai, tunda akalla a lokacin da muka zo akwai wanda ba su fahimce mu ba. Su suna mana kallon kamar ko mu 'yan boko ne, ko a wakilan gwamnati ne, ko a mun zo ne a yi wani abu na rashin kyauta. Da fari kenan kallon da wasu ke a ciki, ba duka ba. Kuma a hankali a hankali, lokaci alƙali, sai ya zama na cewa sun fahimci cewar a ashe wannan da muke ganin cewar kamar ba a shugabanci ya zo na adalci ko na abu makamancin wannan ba, ashe shi ne ma zai mana adalci. Abubuwa da yawa sun zo gabanmu, suka zo gabanmu, mun yi iyayenmu tun daga kan kowace hukuma da ka sani, ba inda ba mu taka kafa da kafa mun je akan ɗan kasuwa. Idan wani abu ya zo tsakanin gwamnati da ɗan kasuwa wanda bai gane ba, mukan zauna da ɗan kasuwa. Idan mun fahimci yadda tsarin yake, mu wayar masa da kai ya fahimta shi ma, kuma mu tsaya tsakanin cewar ba mu ga an danne ɗan kasuwa ba, kuma gwamnati ba a hana ta haƙƙinta ba.
Wannan abu ya mana daɗi, musamman yadda 'yan kasuwa suka fahimce mu yanzu 100%, dan kaso a 90% yanzu da wasu 'yan ɗagunguna ma sun gano cewa a ai da mun san haka ma abin yake tun farko, ai da mun zo mun dafa da mu za a yi. Wasu ma sukan ba mu haƙuri in sun gan mu a hanya, sukan ce, "Allah wane, a yi haƙuri, wallahi mun fahimce ku bane, amma yanzu mun fahimce ku." Alhamdulillah, wannan abu ya mana daɗi, muna jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma ba abin da za mu ce Allah sai mu ce.
A daga ƙarshe, kira da fata daga ita kanta uwa uba gwamnati, musamman muka waiwayi wannan tarihi ne da zai tafi gaban dukkanin kunnuwan shi kansa gwamnatin tarayya da gwamnatocinmu da uwa uba tamu ta nan jihar Kano. Ba wanda kira kuke?
To, alhamdulillah, babban kiran da muke da gwamnati shine wannan kasuwa ta mu ta Rimi, kamar yadda kowa ya sani, kasuwa ce mai da tarihi. Akwai waɗanda majority, kaso 70% na wannan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi. Mun sani gwamnati mai jin kan talakawan ta ne, tun daga abin da ya kama daga federal government, state government zuwa local government, kai har matakin mazaɓa, irin su kansila da irin wanda ake appointing da sauransu. Muna kira cewa hankalin mai kaba ana ce koma ga muna so kuma wannan kasuwa, kamar yadda muke zuwa muna samun su da bayanai na al'ummar kasuwa da yadda kasuwa take. Mun sani cewa gwamnati tana yi a gurare da yawa, mun gani an yi, kuma muna sa ran mu ma zai zo wannan abubuwa na alheri da gwamnatoci suke yi. Kuma muna fatan cewa wata rana, kamar yadda aka karɓi sunayen al'umma, don gwamnati ta sa mun haɗa data mutanen kasuwa, mun tura mun kai musu, akalla mun ɗauki mutum sama da 2,000 a wannan kasuwa, kuma kusan masu ƙaramin ƙarfi, mun tura zuwa gwamnati. Kuma muna roƙo da fata gwamnati cewa za ta waiwayi al'ummar kasuwa da ita kanta kasuwa. Wannan shine babban fatan mu. Mun sani gwamnati tana yi, mai yi ce, local government, jiha, ƙasa, duk suna iya bakin ƙoƙarin su. Kuma muna ƙoƙari, muna kuma roƙon Allah cewa ya sa wa'in gwamnati hankalin ta ya karɓi wannan kasuwa, domin al'ummar kasuwa su san cewa yes, yanzu fa an samu canji, kuma gwamnati ake ta demokuraɗiyya. Wannan shine babban kiran da muke da shi.
Sannu Madugu, Allahu dai ya faranta, kaji gaskiya.